Jiya, shekaran jiya ne kuma bayan su muke kallon maganar Janar Rabe da shi da matarsa, an fito da su a fili. 'Yan bindigan suna faɗan cewa su sai an sakan musu wane da aka kama a guri kaza da wane a guri kaza sannan su sake su. Wace irin ƙasa ce muke ciki? Major General a Nigerian Army, a ƙasar da ta san abin da take yi, wallahi ba wai private soja ba, ɗan ƙasa jinjiri ba shi ba, dabba jinjira kaman kare, jinjirin kare, wallahi yana daraja. A kan shi sai a hana bin hanya, ya faɗa wata kwata za a tare, sai an zira 'yan fire service sun je sun ɗauko shi. Mage, balle kare babba wanda an san yana da amfani sosai, balle jinjirin mutum, balle mutum babba, balle mutum wanda harkar tsaron ƙasa ya ma hidima tun yana ƙuruciya har ya kai Major General ya ritaya. Wace ɗan bindigan daji shine zai zo ya tasa shi a gaba da bindiga, a nuno shi yana cewa in ba a yi kaza ba, ba zai yi kaza ba. Har ɗayansu na cewa abin da ya sa ma suka fasa sakin matar shi Janar Rabe, saboda kada su sake ta a 'yan kwanakin nan don jami'an tsaro sun watsu a yankin suna ganin su. Kar su sake ta jami'an tsaro su ce ai su suka kwato ta. Shi sanya suka riƙe don su nuna ma jami'an tsaro ba za su iya kwato ta ba. Wai fa a Najeriya ake wannan. A Najeriya ake wannan. Kuma a haka ne ake cewa a komai daidai ne, ba komai. Wasu ma cewa suke ba an zalunce su ne. Aka zalunce su aka musu ne. Yanzu shi kenan idan misali ka je kasuwa a Kano ko a Maiduguri ko a Legas, sai ɗan garin ya sace maka waya. Shikenan duk Bakano ya zama mutum banza? Duk Barbari ya zama mutum banza? Duk Bayarabe ya zama mutum banza? Ai wanda ya maka wannan abin shine ke da laifi akan ka, ba duka ba. Wasu sun sace musu shanu, wanda suka sace musu shanun su ne suka zalunce su, ba mu duka ba ne. Dan me za a ce su koma daji su ɗauki makamai su ringa kashe mutane kuma tsaya ana sulhu da su? Wallahi wannan zalunci ne. Duk kuma wanda ke cikin wannan, ko yake goyon baya ko yake kare su, wallahi ya san Allah zai yi maganinsa ko yanzu ko an jima. Tinubu dai a matsayin shi na shugaban ƙasa, ko gwamnoni ko ministoci ko jam'iyya da take mulki ko wadda take adawa, ba za ta iya canza mutane ba. Amma mu mutanen Najeriya muna da damar da za mu iya canza wanda muke so. In mun tsaya akan gaskiya, mun yi abin da ya kamata. In mun tsaya akan gaskiya, mun yi abin da ya kamata. Amma ana wannan ake zuwa gari kamar Shinkafi, wani ɗan siyasa ya hau mumbari ya tara mutane iya ganinka, yana kiran sunan shugabannin da suke kan gwamnati, suna kallo ana kashe ku, ko kuma kuna cewa sai waɗannan. Wannan shine ci gaba ku? Ai da Allah yake magana ya ce kal an'ami, sai ya ce bal hum adallu. Akwai mutanen da inji Allah ya ce kamar dabbobi ne. Sai Allah ya ce kai, waɗannan sun mafi dabbobi bacewa. Wallahi mutanen Najeriya yanzu, tsakani da Allah, in dai mutum ya kalla, to mafi yawan abin da muke ya mafi na dabbobi bacewa. Ana kashe ku, kuna cewa an baku ₦1,000 za ku dangwala. Ana kashe ku, an zo an baku ₦2,000, 3,000, kun taru kuna kururuta waɗannan masu kashe kun. Kuna kururuta waɗannan masu barin ku da yunwa, masu jefa ku cikin mummunan talauci. Ina magana hankali? Ba gwamma dabba ba?